Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Masu sauraron mu, kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Balaraba Inyas, wadda a cikin wannan shiri nake kawo muku littafin nan ne waina 'yar mulmula, littafi wanda ya haɗa illar rashin zumunci da illar zuwa gurin bokaye da illar rashin ba ma yara tarbiyya. Mun tsaya ne a cikin wannan littafi wallafar Zainab Ahmad, wadda aka fi sani da Real Antizi. Mun tsaya inda ƙanin Barandami ya ɗauke shi ya kai shi asibiti. A ƙarshe kuma aka shaida mishi cewa yana ɗauke da ciwon hanta, ta inda ya kuka mara amfani. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu. Muna ƙara baku haƙuri dangane da rashin jin mu kwana biyu. Hakan ta faru ne bisa wata gajeruwar rashin lafiya da ne. Ina godiya sosai da addu'o'inku da wanda suka sami kirana. Bismillahirrahmanirrahim. Kwanan Barandami 15 a asibiti aka sallame sa, direct inda matarsa take ya wuce da shi. Ranar Barandami ya ji kunyar da bai taɓa tunani akwai ta ba, dan kuwa har ga Allah bai san ɗan uwan nasa haka yake da zumunci ba. Sai yanzu ya yi kuka, ya yi kuka kamar ransa zai fita. Sai da ya ji ta ce ta yafe masa sakamakon zuri'a da ke tsakaninsu ya sa ya yi shiru. Amma fa kallo ɗaya za ka yi masa ka san wannan Barandamin ba na da ba ne. Ya rame ya zama ɗan siriri. Ga wani zazzafan ƙaiƙayi da yake fama da shi sakamakon ciwon sanyi da ya masa mummunan kamu, in yana susa har da cokali kartawa yake. Duk waɗanda yake tare da su yanzu ko kiran wayarsu ya yi ba sa ɗagawa. Ɗan uwansa da ya wofintar da zumunci su akan yana faɗa masa gaskiya shine yau kawai yake tare da shi har yanzu. Rayuwa kenan. Ku sani wallahi alkhairi da sharri ɗan aike ne, duk wanda kai to ka sani sai ya dawo maka. Don haka ba za ka shuka shinkafa ka ce masara ta fito ba, ko ka shuka dawa kana tunanin ka tsinki shinkafa. Wannan ba zai yiwu ba. Wasu Allah na barin su su ci karansu ba babbaka har su mutu. A lahira Allah sai kama su, amma da dama tun a duniya kake shekar abin da ka shuka. Allah ka sa mu dace. A guje ya tafi yana faɗin, "Mama, ga malam." Wani ɗan matashin liman ne da ke unguwarsu. Khadija kullum in za su wuce sai sun gaisa da shi. Malamin makaranta ne na Islamiyya. Auwal yana son wannan malam ɗin, kullum suka zo wucewa sai ya je wajensa yana ja masa gemu. Tun Khadija ba ta jin daɗin hakan har ta sake da shi, in suka je wucewa sai sun gaisa. Yau ma hakan ce ta faru. Sun gama gaisawa kamar kullum har ta kama hanya za ta wuce ita da yaronta da ta riƙe masa hannu gam. Rawar kai irin nasa sai ji ta yi ya ce, "Maman baby, don Allah minti 2. Ina sauraron ka malam," cewar Khadija. "Daman so nake in ba za ki damu ba zan dinga zuwa abokina karatu da an yi magariba, sannan na san kun dawo, in hakan ba zai dame ki ba." "Haba haba malam, wannan abun ai ba abun damuwa ba ne, sai ma abun farin ciki. Na gode ƙwarai da gaske kuma na amince, duk da na san yaro ne amma zai taso ya tsinta wani abun da wuri. Ni kaina zan so ka dinga ƙara min karatun, don kuwa ba wani daɗewa ne ina zuwa ba. Na san dai ƙulaƙuzai da attahiyatu lillahi, na san na sallah kawai nake da san ban tsaya na yi karatu ba," ta faɗa ƙwalla na cika mata ido. "Kar ki damu, insha Allahu babu damuwa, zan fara ɗaura miki akan yadda za ki iya, insha Allahu har sauka sai kin yi." Sai a sannan ne ta saki fara'a tana faɗin, "Allah ya ƙara ilimi malam, na gode sosai." Daga haka suka yi gida, shi ma ya tafi. Shi kam har ga Allah, Allah ya jarabce sa da son wannan baiwar Allah. Duba da yanayin natsuwarta ya sa farat ɗaya ta shiga masa zuciya. Addu'a ya yi a ransa Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi. Da farin ciki ta shiga cikin gida. A tsakar gida ta gansu zaune suna shan iska, mama da Hindatu. "Kin dawo?" cewar mama da ke jan carbi. Bakinta ya daidaita, sai dai kafa kam har yau ba magana, sai dai gurin Allah suke nema Allah ya bata lafiya. Nan ta zauna tana faɗin, "Wash, na gaji mama." "Ya jikin?" ta faɗa tana matsa mata ƙafa. "Alhamdulillah, jiki da sauƙi sosai wallahi. Allah dai ya miki albarka, ya raya miki zuri'a, ya shirya miki su ta farkin daidai." Ta ji daɗin addu'ar nan tata, ta amsa da amin. "Mama, ke ma Allah ya tada kafaɗarki." Zaune take a tsakar gida, ta tsufa ba na wasa ba. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta sha jinya har ta gaji. Hatta ƙashin fuskarta sai da ya fito, haƙarƙarinta kuwa za ka iya ƙirga su tsabar rama da ta yi.
Ko sallama ba ta yi ba ta shigo tana taunar cingam. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san duniyar tana mata daɗi ba kaɗan ba. Kayanta ba shi da maraba da tsirara. Miƙo mata abu ta yi ko ta ce ki ƙirga take a leda tana faɗin ko baki so na koma da shi, cewar Rukayya da ta dawo daga barbaɗar ta tun jiya ta bar gida. Kaza ce ta kawo mata saura, a hankali ta sa hannu take ansa tana faɗin Allah ya shirya min ke, na tuba ka yafe mini, na sani mai laifi ce Allah, na tuba ka yafe min, cewar Talatuwa da take takaicin halin da 'yar tata ta jefa kanta. Duk da ta san duniya ba ta da tabbas, wataran ta yi maka marin jin daɗi, wataran kuma ta yi maka marin ƙunci da baƙin ciki. Allah ka sa mu dace. Yo amin, amma shiri dama in ba na Allah ba ai shiririta ne. Gefe ta zauna ta zaro sigarinta ta banka mata wuta ta kama sha. Talatuwa in banda ba ta da mai taimakonta sai ita, babu abin da za ta yi da kuɗin da ta kowane abin da zai fito daga ɓangarenta, amma ita ce kawai mai bata, duk da ta ƙazantacciyar hanya take samowa, amma ya ta iya, dole ta ci tunda ba ta da lafiyar nema yanzu. Yayarta ma da ke gidan miji, mijin ya juya mata baya da suka samu labarin abin da mamansu ta yi, ya sa gaba ɗaya zaman haƙuri take a gidan ita da kishiyarta. In banda habaici babu abin da take sha safe da maraice, ga miji ma sai haƙuri kawai. Sanin in ta dawo gida babu mai tallafa musu ya sa duk abin da suke mata take haƙuri, don kuwa ta san ba ta da inda ya fi mata nan. To su Talatuwa, Allah ya yafe miki kawai zan ce. Kamar yadda ya alƙawaranta kuwa ya fara zuwa yana koya musu karatu. Nan ta yi masa tambayar halin da ta jefa kanta sanda tana yarinya. To amma za ki iya sanin iya adadin jama'ar da kika cuta, duk da kin san cewar haddi ya hau kanki tunda ba ƙaramar yarinya ce ke ba. Hawaye ta share tana faɗin wallahi malam ba zan iya gane su ba sam. To ki samu ki yi sadaka da niyyar Allah ya kai ladan ga malama mamallakan kuɗin da kika cuta, Allahu gafurur rahim ne, insha Allah zai yafe miki. To malam, na gode ƙwarai. Kwanci tashi babu wuya malam ya yi wata 10 cif yana zuwa biya wa Khadija karatu. Sosai ta mai da hankali yi da Auwal ma in yana karatu ba za ka yi tunanin ɗan shekara 2.5 ba ne. Sam Allah ya masa baiwa da fikira ta ɗaukar karatu. Duk abin da aka faɗa masa to fa da ya zauna das a cikin ƙwaƙwalwarsa. Malam gyaran murya yana faɗin Khadija, dan Allah ina so ki ban hankalinki nan. Zan yi magana ne da ke mai muhimmanci. To malam, ina sauraron ka. Gaba ɗaya ta mai da hankalinta kacokan a kansa. Za ki yadda ki aure ni? Tambayar da ta zo mata a bazata, dukar da kai ta yi ƙasa. Malam ya yi gyaran murya yana faɗin don Allah ki amince, wallahi da gaske nake. Ina son ki da aure, ni haifaffen garin nan ne amma ni maraya ne. Tun ina ƙarami mahaifiyata ta rasu. Na taso hannun kishiyar mahaifiyata. Kwatsam shi ma mahaifina ya rasu. Kwata-kwata ina ɗan shekara 7 a duniya na zama maraya gaba ɗaya. Babana ba mai kuɗi ba ne amma Allah ya masa rufin asiri. Ni kaɗai babana ya haifa sai yarinyar kishiyar mamata. Ita ma yanzu haka babu ita, ta rasu wajen haihuwa. To a taƙaice dai ni hannun kawuna na taso, shine ya sa ni a makarantar boko da islamiyya. Yanzu haka ina koyarwa a LEA Primary School. Albashina ba mai yawa ba ne amma insha Allah zan iya riƙe ki da shi. Sannan na san matsalar mahaifiyarki. Ban da damuwa zan iya barin ki kina zuwa kullum kina ganin ta. Wallahi tun sanda na fara ganin ki na ji kin kwanta min a rai. Saboda na samu kusanci da ke ne ya sa ma na nemi koyar da yaronki. Alhamdulillah kuma baki yi jayayya ba. Ina fatan wannan buƙata tawa ma ba za ki jayayya da ita ba. Sannan ban taɓa aure ba, hasali ma ban taɓa jin son wata ƴa mace kamar ki ba. Kuka ne ya kuɓuce mata. Don Allah malam ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya aure yanzu ba saboda lalurar mahaifiyata. Sannan ko zan yi aure ba zan auri saurayi ba sai wanda ya taɓa aure saboda ban san matsala ba. Kar ki damu, yin aurenki da haihuwarki ba zai canza mun ba sam. Sannan gidan da ke kallon naku a nan zan kama hayar, kinga ba za ki yi nisa ba da Umma. Kowane lokaci na amince ki fito ki shigo, wallahi Umma kamar uwa take a guna. Sam ba zan iya kin barin ki ba. Maganar kin taɓa aure kuma ki bar shi, don kuwa Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam da kansa da bazawara ya fara, kin ga kuwa dan na aure ki ba komai ba ne face ƙarfafa sunna.
Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, to na ji, amma ka ban lokaci in yi tunani. To na baki nan da kwana 2 zan dawo na ji amsar bakinki. Don Allah kar ki ƙi amincewa. Ciki ta koma a sanyaye tana nazarin maganarsa. Tabbas da da ne kallo bai ishe ta ba. Hasali ma bata taɓa sha'awar auren ustaz mai gemu ba. Burinta ta auri mai kuɗi, amma ga yadda ga ta kaya da ita da mai kuɗin. Allah kenan mai yadda ya so ga bawa. Mama ta sama da maganar, tana gama gaya mata sai gani ta yi ta fashe da kuka. Tana kuka ya sa ta yi tunanin kilan ko ba ta so ne. Mama, don Allah ki bar kukan nan haka nan, wallahi ban amince masa ba. Daman na ce masa sai na yi tunani, to insha Allahu yanzu zan kira sa na ce masa ya yi haƙuri ya nemi Allah ya ba sa wacce tafi ni. Wayarta ta fara ƙoƙarin kiran layinsa. Yanzu shi ma Malam Tahir ɗin ne ya ce zai aure ki, ta faɗa tana warce wayar hannunta. A hankali ta ɗaga mata kai sannan tana faɗin, tunda baki so wallahi ni ma ba zan amince ba. Wallahi ina kukan farin ciki ne, na tabbatar Allah yana son mu da rahamarsa har ya turo mana malam ya zo neman aurenki. Tabbas na fi kowa farin ciki a yau ɗin nan, na amince ki yi aurenki, kar ki manta yanzu hannu ake kama min a miƙar da ni a kai ni bayi. Na yi komi da na dawo. Sannan ga Hindatu, ko ba komi ni kaɗai za ki bari ba. Sai dai ina so ki je ƙauyenmu ki ɗauko min yarinyar Tsahare, sai ta zo ta ci gaba da zama da mu a nan, kin ga ƙarfinmu ci gaba yake da ƙarewa. Nan ta tura masa saƙon ta amince. Ranar malam ya kwana ya yana miƙa wa Allah godiyarsa. Ba a ɗau lokaci ba aka tsaida rana wata ɗaya mai zuwa. Komi irin na budurwa ya yi mata daidai gwargwado iya ƙarfinsa ya yi ƙoƙarin. An yi komi na mutunci sai jiran ranar. Kamar yadda mama ta so haka Khadija ta je ƙauyen Marke, ba ta sha wahala sosai ba. Ta gano gidan, kwananta 2 ta dawo da yarinyar ƙarama. Kimanin shekara 10 Khadija ta ga gata a nan ƙauyen, duk da iya makauniya ta rasu amma an mata karamci ba na wasa ba. Haka ta dawo gida cike da farin ciki 'yan uwanta. Tafe take tana sauri don yau ta yi lattin zuwa wajen aiki, gashi mai adaidaita sahunta. Ta kira sa ya shaida mata baya jin daɗi, yau ba zai iya zuwa ba. A daidai ƙofar gidansu ƙawarta Sailuba ta ga yara da manya sun yi kayi suna karɓar koko. Har za ta wuce ta hango maman Sailuba, ƙarasawa suka gaisa. Baba, sadaka kike haka? Ƙwalla ta share tana faɗin, tun bayan rasuwar ƙawarki nake wannan sadakar. Allah ya yafe mata kurakuranta ya gafarta mata, ta faɗa tana share hawaye da bakin zani. Amin summa amin, cewar Khadija ita ma da ƙwalla ta cika mata ido. Tabbas duniya budurwar wawa ce, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Zaro kuɗi tai tana faɗin, gashi mama, a ƙara cikin na sadaka, Allah ya kai rahama kabarinta ya yafe mata, suka amsa da amin. Tsoron Allah ya ƙara kama Khadija, ta tabbatar duniya ƙalilan ce game da hankali. Ranar wuni ta yi wajen aiki tana tunani har lokacin tashi ya ta dawo gida. Yau Juma'a, yau ne kuma aka ɗaura auren Khadija da mijinta Malam Attahiru. Bikin da ya taro jama'a ba na wasa ba, an yi wa'azi kala-kala, an ci an sha, walimar mata da maza. Khadija kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa ta shiryu yanzu, hijabi take sawa har ƙasa, sai ta sa glass a fuskarta da safar ƙafa. Haka take shiga yanzu gwanin sha'awa. Da dare aka kai Khadija gidan mijinta kusa da gida. In banda kuka babu abin da suke daga ita har mama, sai dai abokan arziki da 'yan uwa suka yi ta ba su baki da komi. Gidan Khadija ya yi kyau babu laifi, komi ɗan daidai, falo ne sai ɗaki ɗaya da kicin da store ne kaɗai a gidan. Kowa yana musu fatan alkhairi. Ango ya shigo sun gabatar da duk wani al'ada da hukuncin Allah, sannan suka raya wannan dare cike da ɗimbin soyayya. Bayan kwana 7 zaune suke ita da angonta suna cin amarcinsu gwanin sha'awa. Tabbas yanzu ta yadda zama da masoyi shine abu mafi daɗi a zuciya, ba ya tarin dukiya ba. Sai yanzu ta san ta yi aure, sai yanzu ta san tana kan daidai, amma da babu abin da ta yi sai shirme, kullum cikin neman yafiyar Allah take akan laifukanta. Yau Sheikh, dama so nake na bar maka wajen aiki na ka riƙe mun, saboda ina so na zama cikakkiyar matar aure mai neman aljanna ƙarƙashin ƙafar mijinta. Tana tabbatar da amanar ka, na san zaka kula kamar yadda zan yi. Murmushi yana faɗin, babu komi, ai kai da kaya duk mallakar wuya ne. Zan riƙe, Allah ya bani ikon riƙe amana.
Amin suka amsa baki ɗaya. Yauwa, ina so ki zo mu je gaida matar kawuna, kin san ban da uwa kamar ta. A yanzu maza shirya mu je mu gaida ta, daga nan mu yada zango gidan mama. Mashin ɗinsa ya burga ta hau baya suka tafi. A ƙofar gidan suka ga wani mutum da ke zaune gaban kayan miya yana saidawa. Yauwa, ko za ki so tumatir mu saya, cewar malam. Eh gaskiya a siya kam, ina buƙata. Nawa? Nawa ya ƙare. Saura kaɗan. Tsaye suka yi gaban mutumin suna faɗin a bamu tumatir. Jikinsa har rawa yake ya ɗauko leda yana faɗin to to, na nawa za a baku? Jin muryar da ba za ta taɓa mantawa da shi ba ya sa ta ce Alhaji, ta faɗa tana zara gilashin fuskarta. Ɗago kai yayi ya kafe ta da ido yana faɗin Khadija ke ce haka? Ina sai kuka. Jan hannun malam tai tana faɗin in dai wannan ne mai sai da tumatir ɗin to wallahi bana so, ba zan saya ba, ta faɗa tana jan hannunsa su wuce. Don Allah ku yafe min Khadija, wallahi na tuba, na yadda duniya budurwar wawa ce. Don Allah ku yafe min ko Allah zai sa na dace da rahamarsa. Waye wannan, cewar malam ya shiga cikin ruɗani da tunani. Malam wannan mugu ne, shine ya kashe min yar uwata, ya jefa mamata cikin wannan halin sakamakon fyaɗe da ya mata ta mutu har lahira. Ta faɗa tana ƙara rushewa da kuka. Maganar Barandami ce ta katse su yana faɗin na ga ishara, wallahi yarinya ta an mata fyaɗe aka wurgar da ita gawarta a kango, nan aka kawo mana ita duk an cire wasu sassa na jikinta. Wallahi Allah na tuba, na yi azumi 60 kullum neman inda zan same ki nake na baki haƙuri, amma ina ban da lafiyar hakan. Wannan jarin ma ɗan uwana ne ya bani nake ɗan kasa kayan miya saboda in rage tunani. Ki kalla ki ga na rame na ƙara baƙi, wallahi hakkin ku kaɗai na san ba zai bar ni ba. Dan Allah ki yafe min, sannan ki taya ni neman gafara wajen mama. Na haɗa ki da girman Allah ki yafe min. Ki yi haƙuri ki yafe masa, duk abin da ya tsakaninsa da Allah ne. Ta Ruma ta yi kyau, mu ko kawo kanmu yanzu shine kawai magana, amma ki yi haƙuri ki yafe masa. Allah yana son masu yafiya. Kallon Barandami ta yi na daƙiƙa 2 sannan ta ce ka ci darajar wannan bawan Allah, wallahi da ba don shi ba sam ba zan yafe maka ba, amma babu komai, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Daga haka suka wuce gida, ziyarar da ba a je ba kenan. A gidan mama masu kuma shan kuka sunan mama ita ma ta ce ta yafe masa, ita ma tana roƙon Allah ya yafe mata. Nasiha malam yayi mai shiga jiki, in banda kuka babu abin da suke gaba ɗayansu, hatta Hindatu kukan take, don har ga Allah take zaune da su, sun zama 'yan uwanta, duk abin da ya same su to ya same ta. Gida suka koma ranar malam da kansa ya zage ya shiga kicin ya yo musu abinci, a hankali yake janta da magana har ta ware tas kamar ba ita ba. Bayan shekara ɗaya abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da haihuwar Khadija. Ta haifi mace ta sa mata Ruma. Arziki ya bunƙasa, don kuwa tunda malam ya amshi ragamar shago komi ya bunƙasa, Allah ya sa masa albarka. Sun gina gida babba sun koma can, fat ɗinta daban na mama daban, sai dai har yau mama bata da ƙafa sai keke. Muhammad Awal kuwa akan kaisa wajen babansa yana ganinsa jefi-jefi. Tammat bihamdulillahi, a nan na kawo mu ƙarshen wannan littafi. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe min, daidan da ke ciki Allah ya ba mu lada. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel ne cikin daddaɗan shirin nan namu mai taken sauraro cikin nishaɗi, wanda a yau muka kawo mu ƙarshen wannan littafi mai cike da darussa daban-daban, rashin muhimmancin zumunci, illar zuwa gurin boka da illar rashin ba ma yara tarbiyya. To fa wannan ina so ya zama darasi gare ku iyaye wanda ba kwa kula da tarbiyyar 'ya'yanku, da iyaye wanda suka fifita abin duniya akan komi akan tarbiyyar yaransu, sannan da iyaye wanda suka sa boka shine Allahnsu, ba su bauta ma Allah yadda ya kamata. Uwa uba kuma da zubar da zumunci, kamar iyaye wanda iyaye mahaifansu suka rasu sai ku ga an watsar da zumunci, ba a duba 'yan uwa da dangi. Ina fatan wannan zai zama izina kuma ya zama darasi gare mu baki ɗaya. Allah ya yafe mana gaba ɗaya, sannan kuma Allah ya dafa mana duk abin da muke ciki. Kada ku manta akwai littafinmu da muke kawo muku mai taken Hassana da Husaina. Labari ne mai taɓa zuciyar mai sauraro, kada ku bari a baku labari. Akwai littafinmu kuma na Jib, shi ma wallafar Maryam Alhassan Obam, ya haɗa soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsar munafunci. Bayan nan kuma akwai littafinmu mai taken Wacece Ni Sanadin Kukana, littafi wanda ya haɗa abubuwa na zazzafar soyayya, maraici, karamci. Sannan akwai littafi Samira Illar wanda ya haɗa cin amanar iyaye, rikitaccen ƙawance da zazzafar soyayya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don bin shirinmu na kisoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma akwai shirinmu na aure a musulunci wanda muke kawo muku topic daban-daban muna tattaunawa a kai matsalolin da mata ke tsintar kansu. Akwai shirinmu na kiwon lafiya, shi ma duka a wannan channel muna kawo muku, har uwa uba gyara da kanku. Shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa da yawa wanda za ku yi amfani da su don gyaran kanku ba tare da kun wahala ba wajen cushe-cushe da shaye-shaye. Muna godiya sosai. Khadijat Balaraba Inyas taku a kullum.